Hausawa Top TV tashar al'umma. Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar jamhuriyar Nijar a dangane da takun saƙa da ke faruwa tsakanin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin da kuma wato kamfanonuwan ƙasar China. Inda a yanzu a cikin rahoton za ku ji wasu sabbin matakai da gwamnatin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin ta ɗauka. Shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya fara gindaya wasu sharuɗa da kuma wasu dokoki sabbi a dangane da tafiyar ci gaban ƙasar, yayin da a dangane da maganar man fetiri ne da ya haɗa ƙasar Nijar ɗin da wato kamfanonuwan ƙasar China, inda a yanzu shugaba Abdurrahman Tchiani ya sanya wata doka na wato ƙasar ta China za a haɗa 'yan ƙasar Nijar a daidaita su wajen albashi, biyan su da ake yi za a ringa biyan su tsakaninsu da 'yan ƙasar China babu wani bambanci. Haka zalika batun kamawa da ƙasar China take nema wasu kamfanonuwan su mata, to a yanzu sai dai ƙasar Nijar kamfanonuwan ta su kamawa na China. Da ma dai sauran wasu dokoki da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya shimfiɗa su akan batun haƙar man fetirin tare da ƙasar China. Bayan wannan takun saƙa da korar waɗancan wato ma'aikata na ƙasar China guda ukun da ya a wato kwanakin da suka wuce. Inda wannan mataki sabo da ya ɗauka na daidaita biyan albashi tsakaninsu da 'yan ƙasar China da 'yan Nijar ɗin abu ne da ya wa 'yan ƙasar Nijar daɗi. Inda a cikin rahoton za ku ji yadda suka fara tofa albarkacin bakinsu akan wannan mataki sabo da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ɗin ya ɗauka akan ƙasar China. Duk da dai cewar ba batu ne na korar ƙasar China ba, a'a, batu ne na ƙwatarwa ƙasa haƙƙinta. Duk da dai ana abokantaka da ƙasar China, hakan ba zai hana a ƙwatarwa Nijar haƙƙinta ba kuma a girmama ta. Gashi ku saurara.
Gwamnatin mulkin sojin jamhuriyar Nijar na ci gaba da takun saƙa da kamfanonin ƙasar China da ke haƙar man fetur a ƙasar, bayan da ta sanar da ɗaukar wasu sabbin matakai da za su baiwa ƙasar damar cin moriyar arzikin man fiye da baya. Matakan sun haɗa da daidaita albashin ma'aikatan Nijar da takwarorinsu na China. Wakilin Mai Gazali Abdou Tasawa ana da ci gaban labarin.
Sabbin matakan hulɗar ƙasashen na Nijar da China a cikin aikin man fetur da taron majalisar ministocin ƙasar ta Nijar ya ɗauka sun haɗa da daidaita girman albashin ma'aikata 'yan Nijar da takwarorinsa na China masu aiki iri ɗaya, da kuma ba su kariya ta doka, da ƙara yawan ma'aikata 'yan Nijar a manyan mukamai a kamfanonin man fetur na ƙasar, da kuma mallakawa 'yan kasuwar Nijar duk waɗansu ayyuka na kama mani, wato su turetansa waɗanda ga al'ada kamfanonin China ke bayar da su ga waɗansu kamfanoni na waje. Kazalika gwamnatin ta Nijar ta ce tana nazarin yiwuwar gyaran huska na wasu dokokin aikin man fetur na ƙasar da suka haɗa da yarjejeniyar jigilar ɗanyen man fetur ta Nijar da kamfanin WAPCO na ƙasar China ke yi ta bututu zuwa tashar ruwan kwatarin ƙasar Benin. Za ta kuma gudanar da sabon bincike kan kuɗaɗen da aka kashe wajen gina wannan bututu. Tuni dai wasu 'yan Nijar suka fara yabawa da waɗannan matakai da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta ɗauka. Malam Mamir El Kabir, jagoran ƙawancen ƙungiyoyin farar hula na Sinarci, na daga cikin masu irin wannan goyon baya.
Matakai ne ba na matsin lamba ba, amma matakai ne na ɗiyauta ɗan Nijar, kuma matakai ne waɗanda a cikin takardu ma na dokokin Nijar haka ne. Gwamnatoci waɗanda sun ka wuce a da su ne sun tare da wata babban ƙasa ce ake sai ka ji ana tsoron a tilasta musu na su mutunta 'yan ƙasanmu. Mu kuma yanzu kaga cikin wannan juyin juya halin kuma abutan da ke tsakanin mu, in ka ce ba za ka mutunta ɗan Nijar ba bisa harkar hulɗa da muke yi, to za a gaya maka gaskiya a ce maka tattare naka ya naka ka tafi.
Wani mutum da gwamnatin Nijar ta ce za ta yi nazari a kan shi shine na sake duba yarjejeniyar aiki da kamfanin na WAPCO na ƙasar China mai jigilar mai ta bututu, ta yadda za a baiwa ƙasar ta Nijar damar saka wani kaso na hannun jari a cikin kamfanin mallakar China. Kuma Malam Rufa'i Sani, mai sharhi kan harkokin yau da kullum, ya bayyana cewa matakan da gwamnatin China ke ɗauka matakai ne da ake yayin su a duniya da kuma ke yin nasara.
To, matakan da gwamnatin Nijar take ɗauka cikin kwanukan nan, kana kwatanta shi da abin da gwamnatin Trump take ɗauka. Ana iya ce ma Tchiani wani Trump ne na Nijar. Kusan kowa mabugu ake da wanda suke kawaye ne wanda ba kawaye ba. Mataki ne wanda yanzu ci yake a siyasar duniya.
Wato na ka nuna kana kare muradun ƙasar ka.
To amma daga nashi ɓangare, Malam Aisami Ciroma, masanin dokokin hulɗar kasuwancin ƙasa da ƙasa musamman a fannin ma'adanai, ya ce akwai buƙatar Nijar ta yi taka tsantsan don kar allura ta je ta tono galma a cikin wannan rikici da ƙasar China.
Muna ba gwamnati shawarar saboda Allah kafa a ja ta tsagi, tunda ka san su 'yan ƙasar China duk da wagga takon saka da muke yi da su, su har yanzu su ma yi magana ba. Kuma cikin irin wannan abun akasari wani ne ana zuwa ne a ƙarshe a kotu. Kuma kowa san China ƙasa ce wata take tana da cikakken ƙarfin arziki a duniya. Yawan kadiba tari ma 'yan China suka Amurka karkawa take. To kenan ka mu saboda Allah lalle muna tuhumar su da abubuwa da yawa, a zamna a sasanta a samu maslaha.
Sai dai a wani taron manema labarai da ya kira a wannan Laraba, ministan man fetur na ƙasar Nijar ya bayyana cewa tuni ma ƙasashen guda biyu suka bayyana aniyarsu tsawa teburin tattaunawa a nan gaba domin gano bakin zaren warware matsalar ta hanyar sulhu. Gazali Abdou Tasawa.
A shekarar 2024 da ta gabata, ma'aikatar jiha mai kula da walwalar mata da yara ƙanana a ɓangaren ta da ke kula da kariyar yara ƙanana sun yi rajistar yara ƙanana masu buƙata su 5,000. Sun samu tallafa wa yara 1,600, daga cikin su yara ƙanana mata ce da 700. A shekarar gata 2025 ba su tallafa wa yaro ko ɗaya ba sanadiyar rashin tallafin da abokan hulɗar su suka dace. Suleiman Isaka jami'i ne a ma'aikatar gwamnati mai kula da walwalar mata da kariyar yara, cewa ya yi.
Kowa ya san da cewa ke ɗaukar nauyin yara abu ne mai nauyi, mai nauyi ba kan kamar sai da kuɗi. To malar zuma yau wurin shekara 2 dai za a cewa ko wanda suke tallafa mu yi wannan aikin gaskiya sun ɗan shayi kaɗan, kuma sun shayi ma za a cewa sai ki sai ka yau kin ga zancen da nake muku, in yara sun zo for example daga Alger ko daga Libi, ba mu iya ɗaukar nauyin su. Kuma wannan gaskiya kamar hatsari ne babban muke sa a yaran suke shiga ciki. To yau rashin wanga tallafin yaran nan da ya sha da su suna nan da yawa dubunne cikin gari, kuma sun zo wancan ba ɗauki nauyin su ba kenan, sun ƙara yawan wanga yaran da suke nan wurin.
Wannan babban al'amari ne da al'umma da kanta ke kokawa da shi, ganin yadda adadin yara ƙanana da ke gararan bakan titina da gidaje ke karuwa a Agadas, wanda wannan ke iya sanya rayuwar yaran cikin wani hali da ba a so, in shi Isaka Haruna matsayin shi na magidanci.
A yi ƙoƙari in ma babu tallafi tsakanin Nijar da waɗancan Nijar, manya su yi ƙoƙari su ɗauki yaran nan ko a sa su makaranta na Muhammadiya ko a sa su a buɗe musu lakon daban wanda za su yi amfani da shi gobe, saboda yaro na kowa ne. Wani gang, wani delankan, wani barawo, wani kashe-kashe, duk wannan yara in suna samun tallafi ka gani wannan abu duka bai faru.
Daga nasu ɓangare, ƙungiyoyin fararen hula na Agadez a ta bakin Isuf Emo da shugaban ƙungiyar 'yan Susandu kiraye ga gwamnati da abokan hulɗar su da su duba wannan batu na yara.
Saboda yaran nan za su tashi ba tarbiyya lokacin da 'yan uwansu suna tafiya karatu suna samun kula, su kuma suna nan ba mai ba su karatu, ba mai ba su ci, ba mai ba su sha, to ba a san da wani irin halayya za su tashi.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, waɗannan su ne rahotannin labaran da muke tafa da su a halin yanzu daga ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai babban jigon rahoton, kamar yadda kuka ji, batu ne dai akan wato takun sakar ƙasar China da kuma jamhuriyar Nijar, wanda a kwanukan da suka gabata shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya sanar da kura wasu jami'an wato kamfanin China guda uku a ƙasar Nijar, wanda wato aka kama su bisa laifi na wato wasu abubuwa wanda Tchiani yake ganin raina ƙasar Nijar ne, kuma abin da suka yi bai dace ba, hakan ya sanya aka kore su. Wanda a yanzu kamar yadda kuka ji, sabbin matakan da shugaban ya ɗauka shine na daidaita albashin biya tsakanin ma'aikatan na jamhuriyar Nijar da kuma na China. Saɓanin da ana fifita na China, amma a yanzu batu ne na biyan su daidai da daidai. Sannan kuma a yanzu batun koyar aiki da kuma kamawa, 'yan ƙasar Nijar za su zamanto suna daga cikin waɗanda za su ringa jan wannan ragama domin ci gaban ƙasa da kuma tabbatuwarsa. Hakan ne zai ƙara ƙarfi ga ƙasar Nijar, ko da 'yan China babu su, 'yan Nijar za su koyi abubuwa da dama su ringa gudanar da aikin haƙar man fetirin kamar yadda aka saba. Waɗannan matakai, kamar da kuka ji, 'yan ƙasar Nijar sun yi amanna kuma sun yi murna da wannan mataki da Tchiani ke ɗauka, wanda hakan yana nuni da cewar yana ɗaga martabar 'yan Nijar da ma Nijar ɗin. To masu saurare, ƙarshen rahoton kenan. Me za ku ci akan wannan batutuwa? Mun gode.